Ko ta yaya Hajiya Naja'atu Muhammad ta nazarci ƙoƙarin da Najeriya take yi na ganin ta je ƙasar Nijar ta dawamar da mulkin demokaradiyya?
Abu biyu za mu kalla. Shi Tinubun demokradiyyar yayi, mutumin da kowa ya ga ya ce snatch it, grab it, ku fizge, ku fauce ta ƙarfin tuwo kuma ku gudu da akwati. Saboda shi mulki ba alakat ba ne, wato ba abinci ne wanda zaka zaɓa ka ci wanda kake so ba. Da ƙarfin tuwo ake kwatarsa. Na biyu, shi karan kansa Tinubu ƙarfe 3 na dare aka faɗi cewar ya ci, kamar yadda sojoji suke yi. Tsakar dare ka tashi ka waye gari a ce maka ai an karɓi mulki. To wannan kenan. Muhimmin abu shine kai Tinubu da ka ce za ka je ka shiga Nijar ka yaƙi Nijar saboda kai ne ciyaman na ECOWAS. Ai kana ciyaman na ECOWAS ne don kana shugaban ƙasar Najeriya, ba gaban kanka bane. In baka shugaban ƙasar Najeriya ba za ka shiga cikin ECOWAS ba. To saboda haka tunda kana shugaban ƙasar Najeriya, hakkin da ya fara rataya a kanka shine hakkin 'yan Najeriya. Baka tuntuɓi 'yan Najeriya ba, baka samu izini daga majalisa kamar yadda doka ta ce ba. Haka kawai ka je ka tashi kai azarbaɓi ka ce wai kai za ka shiga, za ku je ku yaƙi Nijar. To Nijar da ta yi mana ne, ba ka da izini a matsayinka na shugaban ƙasa ka ce za ka shiga yaƙi da wata ƙasa in ba ƙasar ce ta yi mana barazana cewa za ta shigo mana ba. To Nijar ba ta yi wannan ba. Sannan kuma akwai maganar yaya Nijar take da arewacin Najeriya. Da mu da Nijar, mutane abin da ba su sani ba shine ƙasa ɗaya ce. Dukkaninmu da muna ƙarƙashin daular Usmaniya. Usman ɗan Fodiyo ɗin nan, abin da ake kira Nijar yanzu, a nan ya karatu. Sarakunan mu da har a kusancin nan, in ba kwanan nan ba, hakimin Maraɗi daga Katsina ake naɗa shi. Ƙasa ce turariya ƙwaya ɗaya a ƙarƙashin daular Usmaniya. Lokacin da Turawa suka zauna a Berlin, ƙasar Jamus, da Faransa da Jamus ɗin da Ingila suka zauna suka sa map ɗin Afirka a gabansu. Wannan sai ya ce to ni na ɗauke nan, wannan sai ya ce eh ni kuma na kwashi nan. Abin da suka yi kenan, da ƙarfin tuwo kuma suka ci wannan, wanda duk sarkin da ya ce bai yarda da wannan mulkin mallakan ba kashe shi suka yi, suka ɗauko wanda suke so suka saka. To dangantakan nan bata ƙare ba har yanzu, kuma muna da jihohi bakwai wanda direct suna makotaka da Nijar. Ba ma za ka gane cewar tsakanin in kana Jigawa ba za ka san lokacin da ka shiga cikin ƙasar Nijar ba. In ka bi ta Katsina ba za ka san lokacin da ka shiga cikin ƙasar Nijar ba. Haka in kana Sokoto ko kana Kebbi. To wannan hauka da naɗe-naɗe ni ina ganin su a matsayin cin zarafin mutanen Arewa ne, ba maganar Nijar ba ce kaɗai. Saboda kuma waɗanda suke cewa za su yi demokradiyya, za su yaƙi don a sa demokradiyya, su da kansu ba demokradiyya take ba. In ka ɗauki Togo misali a ƙasashen ECOWAS, Togo Eyadema shugaban ƙasar Togo shekararsa 38 yana mulki, sai da ya mutu ɗansa yau ya karɓa shekararsa 17. In ka ɗauki Kamaru, yau kusan shekara 40 da nawa ne Paul Biya na ƙasar Kamaru, bai ma san inda yake ba, yana kwance a asibiti a Faranshi, ɗansa ne yake mulki. Haka in ka ɗauki Senegal, yau Macky Sall ya gama two term ɗinsa yana tazarce, ya ɗauki 'yan opposition ya kulle, kamar ka ce a Najeriya ne a ce Tinubu ya kulle Atiku ya kulle Peter Obi. Abin da ake ciki kenan yanzu a cikin Senegal. Ba wai dan demokradiyya suka yi ba. Na farko dai ba su da iko, ba wanda i ba su ikon su yi wannan. Nijar ƙasa ce mai cin gashin kanta. Abin da mutanen ta suke ga dama su za su yi, babu ruwan wani a ciki. Yanzu zancen da nake maka, a boda da aka rufe, biliyoyin kuɗi sun salwanta, kuma kuɗin 'yan arewa ne. Waɗanda suka kawo tirela-tirela na albasa tana nan ta narke. Waɗanda suka kawo ɗaruruwan miliyoyi, na san mutum ɗaya zai shigo da kifi na miliyan 200, yanzu kifin ya ruɓe, ba shi kaɗai ba ne kuma. Tirela ta fi dubu nawa, tana ɗauke da shanu, tana ɗauke da tumakai, tana ɗauke da kayan abinci. Mu kuma daga nan tirela ta fi dubu nawa na kayan masarufi da ya kamata su shiga da su Nijar, ba a shiga da su ba. Sun ƙara kuɗin mai, abubuwa sun tsefe, yanzu sun daɗa tsefewa saboda babu ma harkokin cinikayya, babu shiga da fitar abinci. Kuma ina so ka gane cewar bana ba a samu an yi noma sosai ba saboda 'yan ta'adda sun hana noma a arewa maso yamma, arewa maso gabashin ƙasar nan da arewa ta tsakiya. Dukka ba a yi noma yadda ya kamata ba, kusan kashi 50 daga cikin 100 ba su yi noma ba bana. Inda aka yi noman ma an samu rashin ruwa. To saboda haka ga wannan, ga tsadar taki da sauransu. Kana da sojojin da fiye da shekara 20 sun kasa yin maganin wannan ta'addancin. Wai su ne wannan sojojin ne zaka je ka ce wai sun tafi wani yaƙi? Ba Nijar ake yaƙa ba, arewa ake yaƙa. Tinubu bai taɓa ɓoye ƙiyayyarsa da arewa ba tun lokacin da yake gwamna. Na faɗi wannan, mun kuma faɗa, har yanzu ba wanda ya zo ya ƙaryata ni. To.
Saboda haka ko da na ce Tinubu ba shi da wani abu da zai wa Arewa, an tabbatar da magana ta yau ko ba a tabbatar da ita? Babban bala'in da ke cutar da Arewa, tsayan faɗa maka. Akwai da yawa daga cikin malamanmu ba wanda ya kassara Arewa kamar su. In dai zaka ba su kuɗi, to duk ƙaryar duniya za su zo su naɗa ta, su ɗaure wa talaka kai, su ɗaure wa mutane kai. Daga ran da kai shiru ana datsarka, ana kashe ka, ana kassara ka, kai shiru baka ce komai ba, ka yadda a ci gaba da yi. Ba wani abu ne yasa yau Tinubu yake shugaban ƙasa ba, iya kwarmato ne irin na Yarabawa. Kwarmatan su kuma a jarida ne kawai suke yi da gidajen rediyo, su tsorata kowa, su sa 'yan Arewa da suka raina kansu su danka musu mulki. Tun da nake ban da ɗan Arewa ban taɓa ji a doron duniya inda haka kawai Allah ya baka mulki kawai ka ce a kai kama kama ne barin ba wancan ba. Ba taɓa yi ba a tarihin duniya sai saboda lalacewa irin ta mutanen Arewa. To amma kalilan ne daga cikin mutanen Arewan waɗanda su ne suke shugabanta Arewa a yau, su ne suka sai da Arewa. Shi talakan Arewa a gaskiya ba abin da zai iya yi, ba abin da zai iya yi, saboda mutumin da yake fama da ina zan samu abincin in anjima, ina zan samu abincin gobe, ba su da ilimi, ba su da sana'a, ba su da yau, ba su da gobe, me kake so su yi? Inda ka ga mutane suna tashi, ko ni ɗin nan da zan fito in ce ba mu yadda ba, ai dan ina da ilimi ne. Ilimi kuma ba shi da amfani idan ba za a yi aiki da shi ba. Ai daga Bauchi aka fara NEPU, daga Bauchi ne aka kirkiro ban yadda ba, ban yadda a zalunce ni ba. Bauchi ce ta kawo wa Kano, Kano ta ara ta yafa, mu kuma aka yi mana wannan training din. To amma maganar ita ce, daga lokacin da aka ce an kau da ilimi, to Allah ma me ya ce, ina za ka haɗe su tsakanin makaho da mai ido? Ba ilimi a Arewa. Saboda rashin ilimi kawo ƙazantaccen talauci. Za ka bi mutane ne ido rufe, sai inda aka kai ka ga halaka, sai inda aka yi da kai. To ka gani, yan Arewa da kansu suke cutar kansu. Ba nan yan Arewa aka zo aka dinka ƙaryar Muslim Muslim ticket ba, ko ba nan Arewa aka dinka yin ta ba, suka dinka ƙaryar saboda kawai an ba su kuɗi. To yau ina suke? Yau su faɗa mana, ba Nijar ba musulmi ba ne? Kashi 99 daga cikin 100 na mutanen Nijar musulmi ne kamar mu. Mu yan Arewa maso yamma, kashi 99 daga cikin 100 wanda muke boda da Nijar musulmi ne. To yau a faɗa min ina yan Muslim Muslim ticket? Muslim Muslim din yau Muslim. Annabi ya riga ya gama magana, sallallahu alaihi wasallama, ya ce da musulmi azzalimi wanda kafiri mai adalci. Mulki ya ce zai tafi da kafirci amma ba zai tafi da zalunci ba. To saboda haka aka fare mana ƙaryar banza. Waɗanda suka yadda su ma sun yadda ne saboda kuɗin da aka ba su. Waɗanda aka ba su ‘yar taliya suka je suka ci taliyarsu ta ƙarshe. To saboda haka bala'i in ya zo sauka kuma sai ka ga ba shi da iyaka. To amma na ji daɗin abin da sanatocin Arewa suka yi tare da sanatocin Ibo, Allah ya saka musu da alheri. Ban taɓa jin daɗin sanatocinmu na Arewa kamar wannan karan ba. Dan ba dan sun taka wa Tinubu burki ba, da tuni ya shiga Nijar. Dan magana da nake maka, in kai shiru ka yadda. Idan an kana ce maka ɓarawo ɓarawo, kai ka san baka yi sata ba, kai shiru ka yadda kai ɓarawo ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, in kuna so ku yi gyara, hawa uku ne. Number one shine ka gyara da hannunka ko ka yi da bakinka, amma mafi raunin imani shine wanda ka kyamata a zukatanka. To mafi raunin imanin yan Arewa suke. Shi kuma Allah ba tsoron ka ike ji ba da sai ka ɓata masa sannan zai maka abin da kake so. Ƙaryarka ta sha ƙarya. Waɗanda duk ya kamata su yi magana su ce abin nan ba daidai ba ne suka yi shiru, to munafukai ne, suna karɓa daga gurin gwamnati. Waɗannan uku a cikinsa zaka samu su ne munafukan Arewa, kuma su suka fi yawa. Amma wanda ya yi imani da cewar Allah shine ya rizqu man yasha, shine mai azurtawa, to ƙarya ne a ce yana tsoron wani Allah ba Allah ba. To saboda haka wanda ba shi da imani daman ba ka sa shi a cikin lissafi. Mafi yawan su kuma ba su da imanin. Ai rashin imani ne yake janyo ka ji tsoron wani Allah ba Allah ba. Me mutum zai maka? Me ya isa ya maka? Me ya isa ya hana ka? To saboda haka in ba kwa so a tafi yaƙin nan, in ba kwa so yaƙin ya cinye ku, in ba kwa so a daɗa kassara mu a kai mu ƙasa, in ba kwa so ku rasa ci da shan gobe, sai kun yi wa Allah yanda ice ku yi, dan da haƙurin ku ƙarya kuke ba ku yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai da ya je Badar, sai da ya je Uhud, sai da aka yi Hudaibiyya. To amma ba za ka yi kullun ka dinka cewa wani haƙuri haƙuri, muna addu'a, makaryatan banza. Sun kai Annabi iya addu'a sallallahu alaihi wasallam da shi ya tafi Badar? Ku ce wai wani kuna addu'a, ƙarya ne, ba wani addu'a da suke. To addu'ar da kuke me yasa har yanzu kuke cikin wahala? Saboda me? Saboda ba ku yi wa Allah abin da ya ce ku yi ba. Yace ku yaƙe su sai sun daina zalunta ku, ko ba haka Allah ya ce ba? To yaƙin an ce mana ga yanda za mu yi, sai ku yi da bakin ku, ku fito ma ku yi faɗa da bakin ku cewar ba ku yadda ba ana zalunta ku, sai ya zama problem. Sai a ce wai kana adawa.
Da wa adawa da azzalimi? To daman ba haka Allah ya ce mu yi ba, mai adawa da azzalimi. Fir'auna cewa aka yi sulhu da Fir'auna, ba cewa aka yi a faɗa masa gaskiya ba, in ya ƙi yadda aka ce a yaƙe shi. Azzalimi shugaba sai ka sai wai ka bi shugaba. Shugaba in Fir'auna ne fa an ce ka bi shi ne? Ƙaryar banza mutanen arewa suke. Ka gane, sun halaka al'umma saboda abin da su kansu suke. Mafi yawan malaman mu, ban ce duka ba, akwai mutanen kirki a cikin su, kuma suna faɗa muna ji. Allah kuma ya saka musu da alheri. Allah duk ya haɗu ya kare mu gabaki ɗaya.